أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، نسأل الله سدادا بجاه المصطفى صلى الله عليه وسلم. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau insha Allah mun gabatar da takadimi akan tarihin Sayyidina Sheikh Umar Futi. Allah ka ba mu min baharihi wa min madadihi bijaya Rasulullahi. Allah ka kamfato mana cikin ilimin da Allah ya bashi da tsoron Allah. Allah kai mana haka, Allah kai mana amdadu bijahil arwahil awliyai. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillah nan miftahi ne, miftahi ne. Duk abin da kulle amrin zibalin la yabda'u fihi bi bismillahi aw alhamdulillah, to mutum ya tabe. Domin in aka ce alhamdulillahi, to an buɗe ƙofofi guda takwas na aljanna. In dai ka ce alhamdulillahi, to ka shiga min ai babi shita, an maka wannan kyautan. Al'umman manzala, alhamdulillahi bi ma'anansa Ahmadu lillahi ne. Ahmadu lillahi. Sannan alhamdu lillahi ma'ana alhamdu ismul hamdi ismu rasulullahi ne. Hamadallahu lillahi, hamadal abdu li rabbihi hamdan kenan. Allazi nawara li jami'i awliyaihi, wanda ya haskaka ga dukkan auliyaihi wa ahbabihi, ya haskaka hasken na dukkan waliyai da masoya, al'absaru wal basaira, da gani na ido da gani na zuci. Waɗa har lahum, Allah ya tsarkake su biyan wari sifati wa asma'ihi, da hasken sifofinsa da hasken sunayensa. Ma kana lahum min zawahiri, abinda ya kasance gare mu ko gare mu ma muna cikin insha Allah. Mina zawahiri, na daga zahiri, wasara'iri, da abin da yake ɓoye. Nuru duk da wannan hasken ne. Wa afada alaihim, Allah ya musu kwaranyi min ma'il gaibi, daga ruwan nan na gaiba, ma nalu bihi azamul matalib wa zakhairi, da wannan suka samu azamul matalibi, Mafi girman abin nema wa zakhairi da ajiyoyi na kyauta. Wa hasalu ala sa'adati, suka sadu da arziki la tukayyifu, wanda ba a iya lissafa shi, da me? Da ma'ul gaibi. Wannan hasaken da su ne duk Allah ya yi wa waliyai wannan. Wala tuqal, hankali baya iya kamawa cikin abin da Allah ya ba su. Wala tahdar alal afkari wad dama'iri, tunani da miri ba sa tunani da ba sa iya samun wannan idrakin. Waje alal wusulu ilaihi, sai Allah ya sanya wusulu ilaihi ila aidihim, wato inda a bi hanyar annabi, inda a bi hanyar Allah, sai an zo tanun suwan innan waliyan. Shine likulli muridi sadiki, ga duk wani muridi, ana kiran muridi kamar ɗalibi ne, amma aka ce ɗalibi ana kiran ɗalibul ilimi kenan. Amma muridi shi kuma yana daga cikin ƙarin ziyara akan ɗalibi, shi ɓangaren suluki ne da jazba. In aka ce ɗalibi, ilimin shari'a yake nema, amma in aka ce muridi, sunan ba ɗalibi ake kira da muridi ba, ya ƙaru a kan martaba, watakila ya san wani abu na shari'a, yana son kuma ya san wani abu na ɓangaren gyaran zuciya, shine za a ce masa muridi, saboda hukuncinsu daban-daban, ba iri ɗaya ba ne. Allah kai mana. Salikun ilallahi sa'iran, ya shiga zuwa wajen Allah, yana tafiya wajen Allah, wato ya sadu da Allah. Wa man ramal wusulu ilaihi, duk wanda ya yi nufin samun saduwa da shi, biduni ta'alluqin bihi, baka ba, kana son ka sadu da Allah, sai ka zamo biduni ta'alluqin bihim, baka rataye da waliyai ba, su ne ma'ana biduni ta'alluqin bihim, baka rataye da waliyai ba, wata shabbata bi azalihim, ka jawo da gezansa, fa huwa ilal husrani wal halaki sa'irun. Mutum ya lalace, ya halaka, bai kama makama ba. Wa man intasaba ila janabihim, duk wanda ya ce shi almajirin sufaye ne, waliye, wata ma bihi mahim, ya kuma fake da su, faza bil adaya, ya rabota da irin kyauta ƙalla an yi da lahan nazair, ya karanta a ce kai ba za ka ga irin kyauta irin wanda ya samu ba. Eh, rataya da annabi, rataya da waliyan Allah, to babu abin da ya kai su. Wa man sadda an ɗariƙihim, duk wanda ya hana mutane bin hanyar waliyai, wa arada, ya kau da kai an janabihim, ya ce ba ruwan shi da su ko an janabihim ko yusibuhum fid dunya wal akhirati kullu azabin wa halakin. To ya ɗauko ya yi dakon giwa na aikin banza, zai iya lalacewa duniya da lahira, zai gamu da azabar Ubangiji da halaka. Allah ya kiyaye. Gaskiya ne. Ja min Allah da'irin, zai zo wajen Allah gabaki ɗaya walakancacce. Wassalatu wassalamu, salatin Allah da aminci su tabbata alaman bin muhabbatihi, ga wanda soyayya ta zamo nasa, wat bahi, da biyayyansa, shine manzon Allah. Hafazallahu awliya'ahu, Ubangiji ya kiyaye waliyansa, min saga'ir wal kaba'iri, ya kiyaye su daga manyan zunubai da ƙanana, saboda kullum suna astaghfirullah. Allah zai shafe in tajtanibu kaba'ira Ma tanhauna ankum nukaffiru ankum sayi'atikum wa nadkhulukum madkhalan karima. Ko sayyidina shine wa shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammadu, allazi la yazillu man walahu, wanda baya kaskantar da wanda ya jibanci lamarinsa, wala yudayyu, kuma baya tozata da shi. Walau hazalu laqaba'ilu wal ashairu, da ƙabilu da ƴan uwa duk da su kunya za su ce ba ruwansu da shi, to annabi ya kama shi, shi da ruwan shi da shi. Wa ala alihi, salatin nan ga alayin manzala wa sahbi da sahabansa, allazina bayyanu nahji laqawimi, wanda suka bayyana nahjinsa, wato hanyarsa. Alqawimi shine siratul mustaqima, shine qawimi, Nahjul mustaqimi kenan, wa siratul mustaqimi, hanya tsayayya, likulli sa'idin, ga dukkan mai arziki, muqarrabun, mai neman kusanci, najin, mai tsira, wa shaqiyin mub'idun, zai zamo shaƙi kuma mub'idin, wanda aka nesantar da shi, ba'irun, ya lalace in bai bi abin da ake nufi ba. Wa ala kullu muhsinin, ga dukkan wani mai kyautatawa, bi zahari sunnati, da bayyana sunna, wa ihmadil bidai, da kawar da bid'a. Ga gani ba, gaskiya ne. Izhari sunnati, ihmadul bid'ati. Kaga nan izala ita kuma me take cewa? Me sunanta? Izalatul wa iqamatu. Me ya kamata sunan ya kasance? Izalatul bid'a wa Iqamatus Sunna, haka suka ce. Allah akbar. Bi izari sunnati, saboda zahara sunna, wa ihmadil bidai, da kashe ruwan wutan bid'a, wala awaidi azzamima, da al'adodi wanda ake zargi, allati ɗara biha kullu jahilin ba'irin, wanda kowane jahili wanda ya bayyanar da halakansa a ciki, Allah ya kiyaye. Amma badu, bayan wannan muƙaddima, faiqul afqarul abidi illa maulahu, mafi buƙatan bawa, wato ƙaramin bawa, ila maulahu, zuwa ga ubangijinsa, alganil hamidi, shine mawadaci abun godiya, shine Umaru bin Sa'id al-Futi, shine Umaru bin Sa'id al-Futi ad-Duri al-Kandawi Arraji Fadl Hamidi, wanda yake ƙaunan fadalan Ubangiji abun godiya. Yace hazal kitabu, wannan littafin, samaituhu bi rimahu, na ambace shi da rimahu. Abinda ake nufi da rimahu shine mashi na hizbur rahimi, jama'a taron Ubangiji rahimu, ala nuhuri hizbur rajimi. Amma za mu nasar da mashin ne a zuciyan jefaffun bayi. Yawa, jefaffun bayi, ma'ana wa'inda suke yaƙan abin da Allah ya shirya daga gare shi. Eh, mashi ne, amma na harbin 'yan izala. Eh, in ka ce haka yayi, saboda su ne suke ganin ba ruwansu da waliye, in ma da waliyan ba wanda ya san su. Mu kuma mun san su, mu kuma mun san su. To tunda ba su a gurinsu ba su da waliye, sun ce suna nan amma ba san su ba, mu kuma mun san su, muna tare da su.
Saboda haka wanda waliyan Allah su ne aikin da suke yi wanda suka karɓo daga wajen bayan Allah. Shi yasa aka ce muridi da ɗalibi daban, ɗalibul ilimi daban, ɗalibul ma'arifati daban. Na'am. Sai ce wadatuhu, na yi wannan littafi ne linafsi, dan kaina, wali ikhwani, da yan wana, fi ɗariƙati, wanda suke cikin ɗariƙa. Ka gani ko? Saboda a nuna maka an ja muna da red line wanda in aka ja shi ya taɓa manzala ne za mu buge mutum, ya taɓa Shehu Tijjani ne za mu buge mutum, ya taɓa Shehu Ibrahim ne za mu buge mutum, ya taɓa waliyan Allah ne za mu buge mutum. Kowane level in ya zo to ba za mu bari ba, saboda wannan shine siratul mustaqimi. Duk wani nahaji da ake tafiya a kai to nahaji Allah ya so ya amfana da abin da aka zo da shi min ahli shari'a. Jera shi ala muqaddamatin, akan muqaddamansa, wa 55 fasalan, fasali 55 ne adadin sunan Allah mujibu. Amal muqaddamatu, muqaddaman fa fi zikri ba'd al-umuri, a cikin ambaton wasu daga cikin al'amara allati tazidu fil imani, tana ƙara mutane ne cikin imani. Ya yi wallazina amanu aminu, ya yi wallazina amanu aminu, ya wanda ku imani ku ƙara yin imani. Eh, to ya abin yake? Ya yi wallazina amanu aminu, ya wanda ku imani ku ƙara yin imani. Kaga ziyadatan ne ala imanin ladhi kunta. Shi yasa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk lokacin da kace la ilaha illallah to jaddidu imanikum bi qawli mi. To ai aikin mu ne, aikin mu ne, tunda mu ne mahaukata saboda faɗansa, mu ne mahaukata saboda faɗan la ilaha illallah. Amma kuma abin da manzala ya ba da shaida, jaddidu imanikum bi qawli, saboda haka la ilaha illallah. Ashe duk la ilaha illallah rigan imani yake sama. In ka sake cewa la ilaha illallah wata rigan imani ne, in ka sake wani imani ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah, in za ka yi miliyan a rana ɗaya an sa maka rigan imani miliyan. To wannan kaga ashe tazidu fil imani, kuma dama shi imani babi ne alazi yazidu fihi wa yanqusu. Imani na karuwa yana raguwa bi qadar mar'i. Alfasl ula fi ilamihim, fasali na farko. Hum ka kuma tunkuɗe duk wani abin da aka tunkare amma alaman yantaki suhum akan duk abin da zai tauye su, wa yazidu shinahum wa yuridu, a ce an samu mutum yana muna nasu bil inkari, ya dinga masu wajibun ala kulli alimin mutadayyinun, Wajibi ne in ka ga bayin Allah ana sukansu, ana gaya musu munanan kalmomi, to wajibi ne ga alimi, ala kulli alimin, ga dukkan malami mutadayyinun mai addini, ya tsaya tunkuɗe. Wana laufi ajaran azim. Babu mai girma sai fasiki, sai shaƙi shi ke walada. Muminai ko a wannan zamani ba su girma ko da ƙanƙani. To nas ka taimake su, ka tsaya a kansu. Duk wanda za a ci mutuncin Shehu Tijjani, a ci mutuncin Shehu Ibrahim, a ci mutuncin bayin Allah salihai, to ya kamata ka dakatar in za ka iya dakatarwa. In ba za ka iya ba, shine hadisin mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam tastadi fa bi lisani, fa in lam tastadi fa bi qalbi, fa zalika adhaful iman. Ka ƙi abin saboda zama da masu illa irin 'yan izala masu sukan bayin Allah, zama da su guba ne, guba ne, guba ne. Allah ke yi. Na'am, wannan man arada Allah an yi dafa nurahu, duk wanda yake son Allah ya kashe, ya lulluɓe haskensa, wai adiman nafa bi ilmihi, ya zamo iliminsa ba amfani, wa bi mu'allafati, ya zamo talifinsa ba amfani, in kana min ahli talifi li su'i adabi, in ya kasance masu talifi ne ma li su'i adabi, saboda mummunan ladabi ne da baya yi wa wa'innan. Kaga ai an gamu, ai an gamu, Allah ya kiyaye. To wannan shine da mutane fi intisabi la auliya illahi, ya za ka yi ka nasabtu da bayin Allah waliyai, wa ta'alluqu bi muhabbatin, ya za ka yi ka kwadaitu da son su, wa hidimatihim, ya za ka yi ka kwadayantu da yi musu hidima, wa nahwihima, da makamancin wannan. Za a nuna maka ga yadda za ka yi don ka amfana, don ka amfana. Waliyin duniya ba na lahira ba, waliyin duniya ba na lahira ba. Idan ka yi mu'amala da shi yana tsallaka da kai wadi. Ya waliyin Allah? Kaf izala da wahabiyawa in ka lura, ai duk sun yarda da duk waliyan zahirai, duk sun yarda da su, saboda ba wanda ya kai su neman kuɗi. Babu. Wuridin safe, la'asar, magariba, isha'i, wannan ne. To wannan kuwa nema suke, waye minista, waye gwamna, waye sakatare, waye kaza. Wannan shine duk rayuwan ya koma nan gurin. A nan suke kwaɗayi. Chairman suna tare da kansila, suna tare da shi, wanda kowa duk sun makin ɗin duk wani mai mulki, saboda su zama suna tare da shi, don in ya ce za a yi wani abu a gwamnatance suna ciki, don su je su nema bara. Suna neman bara a wajen wani Allah, amma Allah ya sa shi shine wakilin Allah a wannan gurin. To ya ba za mu nemi bara a wajen wani Allah wanda Allah ya sa shi shi kuma a baɗi ne a wannan kujeran ba? Me ya hana? Mutum da biyu ne, wa fi kulli shay'in halakna zawjaini ne, zahirinka da baɗininka. Haka mutane duk duniya halakna zawjaini ne, eh, ɓangare biyu ne. Wanda ka bi akwai ɓangaren wanda kake ganin ka yarda da su, ka zauna nan.
Wannan kuma wanda kake ganin baka yarda da su ba, baka tare da su. To ka dinga dubawa, ka yi adalci a duk abu. Shi yasa in aka zo za yi magana da su a ilimance suke kwaɓewa, saboda misalin da duniya ke dawo musu, saboda kuma za su gani ƙuru-ƙuru ga yadda suke bin mu. Duk ai sun ce a gaida waliyai ko a yi musu abu ana ganin girman su ko? To amma sun zo wajen shugabanni na ƙasa ko durƙusawa suke a gabansu. Amma durƙusan nan a gaban waliyi haramun ne, amma a gaban ɗan duniya halal ne. Haka abin yake gudana. To wani irin abu ne? Ɓangare ɗaya ya tafi, ɓangare ɗaya larura ne kenan ko ya zaci. Saboda haka Allah ya kiyaye. A fasali na uku, ilamuhum annal itiqada fi ahlillahi, kai itiqadi cikin ahlullahi, wa tasdiqu ma yubrazu minhu, kai gaskata abin da yake fitowa gare su minal ulumi, na daga ilimin da suke sani, wala ma'arifi, da sanin Allah, wa taslimi, da miƙa wuya lahum gare su, wa muhabbatuhum, da son su, wulayatun, shi kansu wulaya ne, wulaya ne. Fasalin rabi'i fi bayani ba'dul hujubi, cikin bayanin ba'arin waɗansu hijabi allati tamna'un nasu an ma'rifati awliyaihi, wanda ke hana mutane su gane waye waliyin Allah. Liyatanabbaha lahal aqilu, saboda mai hankali ya faɗaka, fai hariquha kullaha keta. Me yasa mutum baya gane wali? Kamar dan izala, me yasa baya gane wali? Saboda makanta ne. Amma mu me yasa muke gane wali? Saboda an buɗe mana tuntuni. Akwai abubuwan da su suka rasa gane waliyi. Mu kuma akwai abubuwan da aka buɗa mana wannan mu kuma muke iya gane waliyi. In an ce kaman yaya, sai mu ce mizan daga manzala ne. Eh, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man saratka nazartuhu, wanda ganinsa ya faraita maka rai, yana nuna ma to misali kaga nan ma za a iya gane waliyin duniya da waliyin lahira, duk ana ganewa. Yanzu misali ai a waliyi kaga mu muna ganin shehunan muna gane waliyi ne, saboda akwai ɗabi'a da suke da shi wanda kai baka da shi, saboda ibadansu ba irin ibadanka ba ne, ba ma iri ɗaya ba ne. Za ka ga mutum ya yi shekara, misali na zan faɗi waɗansu abubuwa da suka zo kaina mu'aridi haka. Shehu Ibrahima radiyallahu ta'ala wa anfana bi hayati wa mamati, duk shekara yana ciyar da mutane 100,000 duk shekara. Wannan daga gonarsa, har yanzu kuma ana noma. Duk shekara har ya koma ga Allah, magidanta yana ciyar da mutane 100,000. Almiskin ya shekara 50 55 ba a taɓa 24 hours abinci ne, duk lokacin da ka zo gidan akwai abinci. Shekara 55 ba a taɓa sauke tukunya ba. Ya wuce, amma na kiyaye wannan dai wanda na tsaya aka yi misali. Matarka ma na artabu da ita a gida wajen ɗora abinci. Ba ka ma gama ba, kana ma bambanta abincinka da na matanka ko da na iyalanka. Za ka ce a yi maka naka, amma wancan kowa ya ce a yi haƙuri, ana yi. Amma ɗariƙa ba haka ba ne. Misali wanda suka san Allah, shin ka yarda wa'innan waliye ne? Na zauna da Shehu Ibrahim Saddadu kowane daren duniya, ban san shekarun ba dan ban kiyaye ba, amma yana nafila raka'a 53 ne adadin Ahmadu. Kuma ko bayi da lafiya in ya warware sai ya cika wannan alkawarin, sai ya cika. Na zauna da babanmu Malam Abdullahi Jega, Malam Abdullahi Gezawa. Wata rana na yi nafilatu tasbihi, kowace rana ina yin 20 20 ne nafilatu tasbihi. Sai na yi wata 3 ina yi, sai na zo, astaghfirullah, ina yin biyar biyar ne kowace, kaga raka 20 kenan ko? Eh, haka ne ko? Eh.
Biyar biyar so 25.
Eh, yawa, biyar biyar nake.
So biyar.
Eh, wata 3 na yi.
25 kenan.
Sai na zo na
Raka'a biyu so
Raka'a hurhuɗu ne.
Eh, hurhudu ne.
20 20.
Yawwa, to sai na zo na gaya wa baba, na ce baba, ya ce, na ce alhamdulillah. Ya ce me ya faru? Ya ce, na ce masa yanzu wata na 3 ban fasa yin nafilatar tasbihi biyar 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 ba. Sai ce mala Harisu. Sai na ce wata na 3 ina farin ciki. Sai ce shekaransa 17 bai fasa ba, biyar biyar ɗin kuma yake. Eh, a 17 ko 25 bai fasa biyar biyar ɗin ba. Ni na yi na wata 3 ina proud, na ganin na kai Sidratul Muntaha. Sai gashi a kowane rana kuma yana karanta qul huwallahu 100,000 duk kwanan duniya. Daidai kuke? Mun san wale, mun san su. To wayannan haka, ashe kai ka san irin wanda suke ci a duniya a zahiri, ka san su. Mu kuma Allah ya ba mu zai yi mu san wannan ɗin, mu san wayancan ɗin kuma. To tunda kai baka da kwallin ganin su ka gane su, to mu Allah ya yaye mana. Kaga wannan shine babin allati tamnan nasu an ma'rifati awliya'i liyanta biya halal aqilu fa hariqu hakalla wa yasilu ila ma'rifati, sai ka gane su. Wa bi ma'rifatihim, da sanin su, yasilu ilaihim, da shine zaka je wajen su zaka gane su. Wa bil wusuli ilaihim, idan ka zo wajen su, yasilu ila lahi, zaka sadu da Allah. Ko wa huwa gayatul matalub, shine gayan abin nema, shine gayan abin nema. Ya za ka yi ka sadu da wanda ya sadu da Allah? Ba ya yiwuwa ka zo ka ce ka yi kawai kana son ka tunkari Allah, ƙarya kake. A gidanku akwai malaminka, ka cire tsani, ka goge, ka shafe, ba tsani, za ka sadu da Allah? Ai babu wannan, babu.
Alfasul hamis, na biyar, fi ilamihim, cikin sani, anna zuhudul kamil laisa huwa ko buhul laidaini min duniya, ba wai rowa shine zuhudu cikakke ba. A wai na ma huwa, abinda ake nufi buhul kalbi, ka hana zuciyanka bin hawa, to shi ake nufi da zuhudu. Eh, wani na taba a cikin abokanai na yawan magana tun gidan Hajiya Rabi na layin Sarki, silai 15 ne abincinta a nan garin, ba wani, ba wata mai abincin da ta wuce ta a 80s. Silai 15 ne, ba ta ƙirga nama na kaji ko wani abu, sai dai kawai a kwasa a zuba maka. To in ba silai 15 ne, amma sai wane da wane yake zuwa gidan Hajiya Rabi a kusa da gidan Alhaji babansu Mustapha Alo ne, ga gidansu, ga gidansu. Na siyo, na samartaka, muna da kuɗi a lokacin. Na siyo abincin, sai wani ya ce ba zai ci abincin ba, shi zai ci sunnan Annabi ne. Sai ya ɗauke naman yana ci. To wannan abun sai ya sa ni sai na gane, sai da ne shekaru ina binciken cin abincin Annabi, saboda wannan ya ƙi cin abincin, nama na cinye. Sai na gane wannan ba shi ne sunan Annabi ba, domin ai abin yana bakanta rai. Ya ƙi ci amma ya cinye nama, ya ci kuma sunan Annabi. To wannan sai tafi na risa, sai na gane shi abincin Annabi naman ne abincin, ba wai ga tuwo ga miya kawai ka kwashe nama ka bar wa. Sai na gane akwai son zuciya. To shi abin da ake buƙata, ka hana kanka son zuciya, shi ake nufi da zuhudu. Ba abin ba ka dinga rowa kana iktitari shine zuhudu ba, a'a, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Allah ke yi. Wala ya tahaqqaqu lahum kamal maqami, baya yiwa mutum ya samu cikan makami illa bi zuhudihim fi ma fi aidihim, sai mutum ya guje wa duk abin da ke hannunsu, wata tasarrufihim, da ƙarƙashin tasarrufinsu, min ghairi ha'ilin, ba tare da tsari ba, yahulu bainahu wa bainahum wa baina, wanda zai tsare tsakanin wannan ɓangaren da ɓangaren. Wa ilamuhum, da sanar wa annal isara zuhdi, shi isari na gudun duniya, ma halwil yadi, na wofantan, rubbama ya kuna lailatul faqadi, zai iya yiwa wani ba ya shiga tarbiya ba, ya sami wannan ba ne, sai dai saboda bayi da shi ne kawai sai ce ya zamo zahidi, aw da'fi, ko kuma rauni, wal ajazi, ko gajiyawa, an dalabi, ga ba zai iya neman abun duniyan ba, ba zai iya samu ba, ba zai iya nema ba. Wana min sharaɗin da'i, yana daga cikin sharaɗin mai kira ilallahi, zuwa ga Allah, Allah ya kuno mutajarridan an duniya, kar ya zamo ya fita ya ce ba ruwansa da duniya bil kulliyati, ba zai iya ba. Wana man la kasaba lahu, duk mutumin da ba zai iya samo wani abu ba, ya yi iktisabi, ya nemo, Wannan su yanfaquna alaihi, mutane ne suke ce da shi, fahuwa min jinsin nisa'i, ya zama daga cikin mata, ya zama mace. Amma kai iktisabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da iktisabi. Eh, to in baka yi haka ba, to ba a samu abin da ake buƙata ba. Walaysa lahu min ar-rujulati nasibun, ba namiji ba ne, mace ne. Saboda haka ka yi wani abin da za a amfana, wanda za ka dinga yin motsi, kai ma kana da sana'a wanda za ka yi wani abu haka, domin hakan shi ne. Alfaslus sadis, fasali na shida, fita hazirihim, tsoratar da mutane, watan firihim anil inkari, a kore mutane ga barin yin inkari ala wahidin min sadatin alauliya, ko da mutum ɗaya karkamar inkari a cikin shugabanninmu waliyai wa mu'adatihim. Walilam, ka sani bi annahu ainul halaki, yin haka halaka ce zalla fi duniya wal uquba, da duniya da ƙarshe, Allah ya kiyaye mu. Alfaslu sabi, na bakwai, fita haziri min al-inkari, ka tsoratar da mutane ga barin inkari alan nasi, ga mutane, inkar harami, yin inkari na haramci, fi umur lati ikhtalafa ulama fi hukumiha, cikin inkari wanda malamai suka yi ikhtilafi cikin hukuncin abu. Karka ɗauki kamar yadda wahabiyawa suke, gashi ga abubuwa, wannan malami ya faɗi fahimtarsa, wancan ya faɗi fahimtarsa, wancan ya zo da irin nashi fahimta, wancan ya zo da irin nashi fahimta, kawai sai a tattara ga baki ɗaya, sai a ce sai su ɗora shi a kan mizani ɗaya, su ce in ba wanda ya fahimci haka kafiri ne. Mahalli ne na ikhtilafi, amma su in suka tashi hukunci sai su yi hukunci kawai na ture, in dai ba malamin su ne ya ce ba, to duk wani fatawa na duniya su rusa, sun ce ba su yadda ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Alfaslu samini, na takwas, fi lamihim anna Allah ta'ala, Ubangiji, lan yujab ala ahadin, Allah bai wajabta wani ɗaya ba iltizamul mazhabil mu'ayyini, a ce sai ka bi, ba wani wanda Allah ya wajabta masa ya ce Maliku za ka bi, Hanafiya za ka bi, Abu Hanifa za ka bi, ga sunan dai ko min mazahibul mujtahidin, daga cikin mazhaba na mujtahidai. Wa inna kulla wahidin min a'immati hadhihi al-umma, wa in kulla wahidin, ko ɗaya daga ciki, radiyallahu anhu ajmaina, tabarra min iddi'ai wujubi ittibai, kowane ɗaya bai ce maka sai ka bi shi ba, ba wanda ya faɗi haka. A'a, akwai dacewa wajen wannan, akwai kuma kuskure, saboda wanda baya kuskure sai na Rasulullahi. Saboda haka dole sai abin da nake kai shi zaka bi, babu wannan. Sai abin da nake kai shi zaka bi, babu wannan. A cikin kowa ya yi tabarru'i ya faɗa haka. Fi kulli mas'alatin min masail dini, cikin dukkan mas'ala daga cikin duna gairi min laima, in aka ce in ba ni ba Maliku, in ka bi wani bai yi ba, to sai a duba a ga mizanin da aka yi lokacin da Maliku bin Anas ya rubuta Muwatta Malik. Ai Muwatta Malik babu wani littafi da ya riga shi. Su Buhari, su Muslim, duk kwaikwayonsa suka yi. Dan Maliku bin Anasin ya rasu hijira na da shekara ɗari da nawa ne, kusan 150. Ahmadu bin Abu Hanifa ya rasu, shine aka haifi Ahmadu ibn Hanbali, shine ake kiransa da abunan. Buhari ya kai shekara 200 fa da wani abu ko 199 kafin a haife shi. Maliku kuma lokacin ya yi littafinsa. Ya riga ya yi littafinsa har ya bar duniya. To amma lokacin da aka zo sai aka ce to ana son Imam Malik a ɗauko littafinsa Muwaɗa, shekara 40 ya yana rubuta ta. A ɗauko littafinsa daga Alƙur'ani sai Muwaɗa. Ya zamo an haɗa daga Alƙur'ani sai Muwaɗa Malik. Ya zamo Muwaɗa ɗin nan a sa ta ɗakin Ka'aba, ba wanda zai amfani a duk duniya bayan ƙur'ani sai da Muwaɗa. Sai ce a ji Maliku ya ce akwai sauran sahabban manzan Allah wanda ban gamu da su ba, don shi bai taɓa fita a Madina ba. To kuma sahabbai sun warwatsu a duniya. To tunda sun warwatsu a duniya, ai sun zo da ilimansu wanda babu shi, Maliku bai same su ba. Saboda haka ya ce bai yarda ba, a bar kowa ya fito da abin da Allah ya bashi. Wannan ta yi aka kamar yaƙi saboda sanin amanan Annabi Muhammadu. Wannan shine yadda abubuwa suke gudana. Lilmihim bi anna al-ittiba al-ami la yajibu illa al-ma'sumi. Kowa waye kamata ya bi? Al-ma'sum ko sai na Rasulullahi. Amma ba kowa wannan yusibu wa yakhda'u. Wa zaka dace, zaka yi kuskure, zaka dace a wani guri, wani guri kuma zaka yi kuskure. To saboda haka ba za a ba da wannan ka'idan a ce kowa sai ya zama ba Maliki, kowa sai ya zama ba Shafi'i. Amma abin da ya sa wannan a ce mu bi malikanci, wannan shi kansa bai kore wannan maganar da ake so. Misali, mu bi malikanci don mu san fiƙihun malikanci, sai malamanmu sai suka tsaya kan haka. Tsayawa kan haka bai zamo illa ba, saboda ya za ka yi ka koyi addini, saboda abin da ya faru a cikin ilimi, fara'il ludu'i sabon jariya, wakila fiha annaha sama, wakila fiha annaha samaniya, wakila 50 inda babin nasi, wakila 60 inda zilqiya, wakila 60 inda babin nasi, wakila 50 inda zilqiyasi. Farillan alola kawai a zamanin manzala ba farillan alola guda bakwai ne ko guda takwas ne ko guda shida ne ko guda biyar ne. A ka gani kai guje waje. Abinda manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka yi aikin ne kawai, gashi yadda nake a gaban ka za ka kalla, ga yadda nake, ga yadda nake. Kaga an ciro addini daga wajen manzala aido ne. Saboda haka sahabban manzala babu farillai kaza ne, sunna kaza ne, mustahabi kaza ne, babu, babu. Ba wanda ya isa, ba wanda zai gaya maka a zamanin Annabi farillan alola kaza ne. An fahimta? To wayannan shine, amma mu tunda abu ya zarto wajen mu, in aka ce ka ɗauka kana da fuskoki a farillan alola a ƙur'ani, abin da ya faɗa huɗu ne, huɗu ne. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-murafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Hudu ne.
Hudu ne. To in an koma in haka dai, to wannan shi yasa suka ce ƙur'ani ne ba ruwansu da hadisi. Don ka ce ba ruwanka kuma da hadisi, ka ɗauko abin da ba za ka iya ba. Dalili, saboda hadisin shi yake fasaranta alƙur'anin. Ba kai ya kasa ma da alƙur'anin ba, annabi Muhammadu ne. To irin wayannan abubuwan shi yasa malamai wasu ɓangaren suka rarrabu. Shine shi Ibrahim yake fada, wa Maliku wa Numana Ahmada kulluhum kaza Shafi'i laulahumu azlamal ufuqu. Da Maliku da Numan shine Abu Hanifa, Ahmada kullum kaza Shafi'i kamar Imamu Shafi'i, laulahumu ba dan wayin nan ba azlamal ufuqu, da duniyan ta yi duhu. To hasken da suka ebo su ne ga baki ɗaya aka dinga nashara shi cikin al'umman annabi. To tunda ba kowa ba ne malami, yanzu har yanzu a alola ba a gama ƙware fahimtar alola ma ba a gama sani ba. Ba na annabi ba, na malikun ma ba sani ba, na malikun ma wanda ake yi na gado, wanda aka yi ana yi na gado ne, kayi a gaban iyayenka ne ka koya aksari. Da sallah, duk sallan na gado ne, shi ma a gaban iyaye ne ka koya aksari. Wanda ya iya bambance farillan sallah da mustahabi da sunna sai wanda ya karatu, sai wanda ya karatu. Amma an ba haka ba, har limaman da suke sallan suna yin sallah ne ba wanda ya gane yaya abun yake. Amma kuma alimanci suke ja, saboda watakila suna jin larabci amma ba su kiyaye ƙa'idodin ba. Larabci daban yare ne, fiƙihu daban, shi kuma shine sanin addini. Allah ya kiyaye. Aikin aiki ne, sai an yi kamar ana yi. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Alfaslu tasi fi ilamihim, sanarwa annal inkara, shi yin inkari la yajuzu, bai halatta ba alal haqiqati illa liman ahada bi ilmin shari'ati. Kaji kai inkari wa mutum bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Sai ka kewaye ilimin shari'a. Saboda haka sai ka ce mahanga kaza, ina ganin kai kaza ka gani, ina ganin, sai ka ba wa mutum a taƙaice, ka ba shi kariya kamar 70,000 tukunna kafin kamar inkari ka ce abin ba gaskiya ba ne. To nawa ka sani? Ka ji karatu a gidan radiyo, kawai ka ɗauka ka jona daga jaki da doki da alhanzir da kare, kawai daga kaji kai ma ka zama malami, za ka ba da fitawa. Wannan shi ne bala'in. Allah ya kiyaye mu. Wa fa'idatu ilamihim, fa'idan sanarwan bihi an yata ya hatarizu wani inkari, mutane suke yi gabarin inkari na al'amu, wa yaktasiru, su takaita alama sarahal kitabu, da abin da Ƙur'ani ya bayyana wa sunnatu da sunna, wal ijma'ul umma, da ijma'in malamai. Kaga alkitabu wa sunnatu nan an san da su, kowa ya san me alkitabu shine Qur'ani, kowa ya san menene as-sunnatu shine hadisin manzo Allah. Amma ijma'u ta ina kuwa samu? Ina aka samu ijma'u? Allah ne ya ce ko annabi? An tambaye imamul haramaini akan wannan, shine ya ce a kulle ƙofa, ba zai fito ba sai ya ƙwanƙwasa ƙofa.
Ta gurin da ya samu ijma'i, wa man yushaqiqu rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at masira. To ta gurin da aka samu ijma'i kenan, shi ma ya zamo kitabun sunnatun ijma'an, sai ya zamo nassin Qur'ani ne ya faɗa. Na'am, ijaban wa tahriman, wajen ijabi ko haramci. Na 11, fi ilamihim, a sanar da mutane annal waliyi maftuhan alaihi, shi waliyin da aka masa fatahi la ya taƙayyadu min mazhabin min mazahib mujtahidina, babu ba zai da baibayu da mazhaba daga cikin mazhaban mujtahidai ba, bali ya durru ma alhaqi, duk gunda ya ga gaskiya yana gurin, ya durru ma alhaqi inna Allah ta'ala aina ma dara. Saboda duk gurin da ya ga akwai mafita, zaka ga masail yadda suke a ilimi na addini, akwai abubuwan da kai zaka gani, zaka ga mafita a jiki. In ba ka da shi, ga nassi ga komai da komai, wani lokaci ba za ka iya ganewa ba, saboda idonka ya yi makanta, ba ka yi idrakin abin ba. Gashi ka karanta abin ya fi shurin masaki, Allah kuma yana ma magana a kowane lokaci, amma kuma baka gane ba, saboda lokacin ganewan daban yake zuwa, wani lokaci ya zo maka kamar yadda kowa ya nema. Allah ya fahimtar da mu. Hari ashara, fi ilami annal ulama, malamai muttafaquna ala hasi ala huruji min khilafin, sun yi ittifaqi a kwaɗayantar da mutane akan fita daga khilafi bittiqai mawadi'ahu, dan kiyaye gurare da yake ciki. Sani ashara, ilamuhum, sanar da su annahu yajibu ala kulli aqilin, ya wajaba ga dukkan mai hankali an yuri da takhlisa nafsahu, wato ya nufi fitar da kansa minan raza'ili, daga aikin shaiɗan. Wato raza'il, son zuciya, ƙarya, ni annamimanci, giba, raɗa, zina, wayannan su ne raza'il. Na annafsaniya wa shaidaniya, na nafsu da na shaidan, radiya, ajalan wa ajalan, duniya da lahira, yanzu da tuntuni. Ɗalabar shehu, idan kana neman haka, kana neman ka fita daga yankin bala'i, to dole sai ka nemi shehi murshidun, kuma wanda zai shirya da kai, mutabaharun fil ulumi, ya zamo kuma yana da ya san ilimai da yawa. Shine Shehu Ibrahim yake faɗa, wa dalib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani, ka gani, imaman saliha maliku nafsaka, arifin bil uyubi, kuma ya zamo ya san aibobi, wal ilalu, ya san illoli, nasihun, ka gani ko, fayalqa ilayhi liqiyada, sai ka bashi kanka amana, wai ta bi amruhu, kai kuma ka bi al'amarinsa, zai ja ka ka bi shi. Duk abin da ya faɗa maka kar ka yi jayayya da shi, ka bi shi. Dalili, saboda nassin Qur'ani ya faɗa. In annabi Musa alayhi salatu wassalamu tsakaninsa da Hadiru, wala tas'alni an shay'in hatta udisa laka minhu zikira. To shine wala yuhalifu fi shay'in ma, wala yuhalifu fi shay'in ma, kar ka saba masa cikin duk abin da ya saka, kar ku yi jayayya, ya ce kaza ka ce a kai kana ganin mafita kaza ne. Fa hadau li shehin Aqwamu wa aliyaqu min al-muridi inda man aqal. Salisu ashara fi lamim Allah ya silu salikun nasiku ila hadaratillah. Shi wanda ya shiga mai ibada baya saduwa zuwa ga hadaran Allah wa hadarati sifatihi, da hadaran siffarsa, wa asma'i, da sunayensa, walau jama'a ulumil awwalina, ko da ya haɗa ilimin farko da ƙarshe, wasa ba ɗawa'ifin nas, ya dinga bin mutane, ya bi wannan malamin, ya bi wannan malamin, illa ala yadi ashabil izn al khas, sai ka dawo hannun shehanan nan. In na kana da ilimin awwal wal akhiri, ba za ka shiga ka yi musahaba da duk waɗansu ɗawa'ifu min rijali, sai ka dawo hannun masu wannan izinin za su shiga da kai gidan. In ba haka ba, ba zai yi ba. Ƙa'ida ce ta Allah, ba wanda ya sai ture. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi. To wannan shine wannan izinin min hadarati Rasulullahi, da shine ake yin komai. A ce an baka izinin, sai ka shigar, sai ka yi aikin, sai ya yiwu. Amma ba baka ba, ba zai yiwu ba. Allah ya kiyaye. Arabi ashara fi ilamihim annahu yajibu ala kulli man ta'allaqa bihi, ya wajaba ala kulli man ta'allaqa bihi talamizu, ga duk wanda ya rataye da almajiri wal muriduna lalabi tarbiyyati wal irshadi, neman tarbiyya da shiryarwa, wata alim da sani. Izan iza manna Allahu alaihi bi wujudin, idan Ubangiji ya masa kyauta da samu man huwa alam, wanda ya fi wancan, wa kamalu minu, ya fi shi sani, aniyan saliha anhum, ka bar wayannan ka dawo hannunsu, ka bar wayannan ka koma hannun wanda ya fi su cika da kamala, ka dawo hannunsu. Wai ta bi huwa, ka bi wannan, wahum zalika alamul akmalu, shine al'alamul akmalu, shine mafi ilimi mafi cika. Na 15 fi ilami annal murida, shi muridi idza tasaddara al mashayikhati wa arada an yakuna lahu muridan, idan ya zamo ya samu karbuwa ta ɓangaren shehanta, yana nufin an yakun lahu muridan qabla humudi insaniyati, yana son ya zamo ya samu muridi kafin ya kashe insaniyarsa, bai kashe kansa ba tukunna. Ma'ana yana da son zuciya, yana son shuhura, yana son ya zamo shehi, yana son a tara jama'a, yana son kaza, shine qabla humudi insaniyati wo fidamihi, kafin a yaye shi, ba yaye shi mai yaye kansa, an yadda shehi na bahu mahajubul liriyasati. To abin da zai kasance, abin zai masa niyaba, mahajubanci ne kawai zai dinga shiga, duhu na dukan duhu, lam yaji minhu shay, ba wani abin da zai zo masa, saboda ya fita daga abin da yake son, yana gaggawa ya zama shehi kamar yanzu. Yawa gaggawan zama shehanai, daga mutum yana tafiya bai gama, bai ma tsaya ya fahimci abin ba, wab an naɗa mar ya zamo shehi. Izala ne kuma ta haukatar da mu. Izala ce ta haukatar da mu. Kowane yaro wanda ma bai iya jan karatu ba, sai ka ga an naɗa masa rawani ya fara tafsiri, sai kowa shi ma sai ga shi ma zai firi.
Kafin a sallame shi ya yi firi, ya naɗa kansa ya zamo shehi. Haka ne, sun haukwatar da mu. Sun haukwatar da mu, wanda kuma ba haka sun tafiya take ba. Mu sai ka kashe kanka, kashe kai na ma'ana ba na hissan ba. Walau anna katabna ala walau anna ana qutilu anfusakum aw khuruju min diyari ma fa'aluhu ila qalila. Qatalun nafsi da ake nufi shine hawa mutban, son zuciya. Ka kashe son zuciya, ka kashe shawa, ka kashe shaidan, shi ake kira da wannan. Idan mutum ya yi haka to ya samu abin da ake nufi, amma in ba haka aka yi ba to bai samu abin da ake nufi ba cikin ƙatalin nafsi. Na alfaslu sadis ashara fila min anna walu qadami yadahu muridu, farkon kadamin da muridi zai sa ala hazi dariq a wannan hanya asidiku, gaskiya. Kaga asidiku can abin da zaka duba, in aka ce islamu me za yi imanu, to imanu awwalu qadam fihi asidiku ne, asidiku ne awwalu qadamin kenan. Maratib guda uku ne, kowane martaba guda uku ta kaskashi uku. Islam tana da uku, imanin tana da uku, isan tana da uku. To ƙadamin farko na imanin asidiku ne, ka gaskata komi ya zo wajen bawan Allah, ka gaskata, shine ake so. Asabi ashara fi ilamin annal waliya, shi wali la yu'raf la yusab, ba a saninsa, wala yushabu, ba abokantaka da shi, wala yuhibbu, ba a son shi, wala yuhdamu, ba a masa hidima illa illallah, sai dan Allah. Wali ba kana son wali ne dan Allah, dan shi kake, ba a neman sanin sai dan Allah, ba a neman musahaba da shi sai dan Allah, ba a neman soyayyarsa sai dan Allah, ba a masa hidima sai dan Allah. Ashe dukkan al'amarin yarju ilallahi ne. Shi yasa ala inna awliya, kaga auliya ya fara fada, sai fada me Allah. A can kuma sai ce Allahu waliyul lazina, kaga nan wali ya fara na Allah, nan kuma Allahu waliyu, Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri. Ka gani? Kaga an samu ta'alluki da talasuki. Ma'ana man walla amrullah tawalla Allahu amrahu. In ka damu da Allah, to Allah kuma zai damu da kai. Ka yi mun, na yi maka, one one kenan. Damuwa da Allah shine shi kuma Allah zai damu da kai. Amma baka damu da Allah ba, kai ma ɗan iska kake a wajen Allah. To wannan dukkansa wa ma kana kazalika, duk wanda ya zamo kama haka, in tafa bihi duniyan wa ukhra, zai amfanu da waliyin duniya da lahira, walau ba da hini, ko da ba yanzu ba, amma zai amfana. Wa malla, duk wanda kuma ba haka ba, fala, ba abin da zai samu. Allah ya kiyaye mu. Walau sai bahu a awaman, da mutum zai yi musahaba da waliyi ba dan Allah ba, wa duhuran, kai musahaba da shi zamani mai tsawo ba dan Allah ba, walau kana quduban, ko da qudubi ne, kai bal adabahu aqrabu ilay min shirkina alihi, halakansa ya fi kusanci da kai wanda kai mu'amala da shi fiye da igiyan takalmin kafanka.
Ba wani amfani da zaka amfana da shi. Alfasul saminu ashara, na 18, fi ilami anna shekha fi qaumihi, shi shehi a cikin mutanensa kan nabi fi ummatihi, haka ya kamata, kaman annabi ne a cikin al'ummarsa. Wannan mubayatuhu, mubayan shehi kan mubayatu nabi, kaman mubayan annabi Muhammadu ne. Likaunihi na'iban anin nabi, domin shi na'ibin manzon Allah ne. Yanda abin yake kenan. Alfasul tasi ashara, na 19, fi tahzirihim, ana tsoratar da mutane an muhalafati shekhi, kar ka dinga sabawa shehi ba da imtisali awamirihi, bayan shi ya kiyaye duk abun da Allah ya ce ya kiyaye. Hadiran kana aw ga'iban, yana gurin ne ko baya nan, kar ka saba. Wal iradu alayhi sirran wa jaran, ka kau da kai ga barinsa sirran wa jaran. Wannan a nan da mu tsaya, za mu tashi a na 20. Wannan shi kansa ya isa mutane karatu, shi kansa ya isa. Faɗan fasalin kawai ya ishi mutum karatu. In kana da hankali za ka mai da hankalinka, ka dawo ka saurara, domin wannan ya warga duk waɗansu wanda suka soki Jawahirul Ma'ani. Shehu Umarul Futi ya musu raddi ne, ya musu raddi. In baka gane kaza ba, to kaza ake nufi da shi. In baka gane kaza ba, kaza ake nufi da shi. In baka gane kaza ba, kaza ake nufi da shi. Wannan shine kusan abin da shi yasa ya ce ya kira littafin da Rimahu. Yawwa, Rimahu. Fi hizbir rahimi, ala nuhuri hizbir rajimi. Yanda suka yi suka, to mu kuma bari mu riƙe masu, mu kai musu hari, kowa ya ji ya ɗanɗana ya ji. Saboda haka za a saurara in mutum ya ga dama, wa man sha falyumin wa man sha falyakfur, inna atadna lizalimina nara. Wannan shine Rimahu. Wannan shi yasa duk kullun Rimahu da Jawahirul Ma'ani da ka gansu da Jawahirul Ma'ani, saboda abin da ka zagi Jawahirul Ma'ani, to a nan kai ma sai ka haƙura kaɗan. Yanda muka ebi na shekaru 190 da wani abu, don mai wannan littafin ya yi wannan littafin shekara 200 da wani abu ne, shekara 200 da wani abu ya yi wannan. Wani wawa sakare gabo sha-sha-sha su wanda bai yi alola ba, wai ke cewa wai akwai faston da su suka yi Jawahir Lumani. Na ce tun da kun san fasto ne ya yi, tun da kun san haka fasto, to me na zagin Shehu Tijjani? Ka gani?
Sai kuma aka mai da ridda akan shi.
Sai ana ta zagin Shehu Tijjani, kuma sun ce wai su sun san faston ma yana nan. Wanda suka yi. Na ce tun da shi ya yi, su suka zauna suka yi, to me na zagin Shehu Tijjani? An yi adalci? To daga nan ka san bauɗaɗɗu ne, gina a buge suke.
Shehu dawa ba kan adalcin ake ba.
Adama ba shi ne hadafin ba. Ba shi ne hadafin ba. Shehu Tijjani yana magana ne akan wanda suka san manzan Allah. Jawahirul Ma'ani ana magana ne akan sanin manzan Allah. To kai ba kama nemi saninsa ba, kai ka gane kawai Muhammad dan Abdullahi ne, ma Abdullahin kana ma musu akan cewa dole sai ya shiga wuta.
Har ma kai shi ba zai shiga shi ba.
To, wannan shine amfanin. To in kuma annabi ba shi Zai ceci al'ummansa amma banda iyayensa. Kai, na ganin wannan gidadanci to uban wa kai, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wannan abun wallahi dabbobi ne, wallahi tallahi. Dabbobi ne. Bas Kirista ma ya gane ya ce to in kuwa iyayen annabi za su shiga wuta kai, to shi ma bai amfana da kanshi ba kenan. To me laifinsa? Me laifin mahaifiyar Aminatu? Me laifinta? Me laifinsa? Saboda sun zo da annabi? Ai abun Allah yake yi.
Mummunan magana.
To su kuma cikan addininsu su gane iyayen annabi a wuta, cikan addininsu kenan. Wannan ba hauka ba ne. Eh, Allah yake yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana wa makana madrubatin fi kulli adadin bi adadin ma fil imkan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Abubakar.